Ma da suka san addini, idan suka zo ba da fatawa ko karantarwa, ba sa fitowa ƙiri-ƙiri su faɗi abin da Allah ya faɗa da Annabi ya faɗa a bisa yake, sai suna ɗan biye wa mutane. Yanzu dubi malami na Dr. Ahmad, malami na ne, ya karanta da ni a baya. Akwai, Allah ya ji kansa, akwai maganganun da yi sun saba ma Qur'ani, sun saba hadisi, kuma kuskure ne, amma tasirin biye wa jama'a ne. Zan ba ku misali ɗaya tak, sauran sai a hankali. Da na so mai masa da raddi, to sai wani abu, tun yana da rai abu, sai wani abu ya ɗauke min hankali. In ce to Allah ya saka shi ne mafi alheri. Dr. Ahmad ya yi magana akan maganan ziyarar manzon Allah. Shi in ka lura da shi, duk kuskuren da ya samu a ɓangaren manzon Allah ne da na kidan yasu, kuma tasirin mutane kawo haka. Da ya zo yana maganan wanda ya aikin hajji, in zai je Madina, sai yana cewa, kai mai cewa idan mutum zai je Madina ya je ne da niyyar ziyartar masallaci ba kabari ba, ya je ne da niyyar ziyartar masallaci ba kabari ba. Sai ya ce, to in dai alhaji ne ai ba yadda za ka yi ka raba shi a zuciyarsa cewa ba wurin manzon Allah dai je ba, ya za ka yi ka raba shi? Ƙarshe sai ke cewa ita kanta Madinan ta samu darajar waye? Ba darajar Annabi ba ne? Masallacin nasa ya samu darajar waye? Darajar Annabin ne. To kaga wannan magana ta saba Qur'ani da hadisi akan ta dai. A hukuncin da manzon Allah yayi, ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Yace masjidi hadha wa masjidil harami wa baitul wa masjidi aqsa. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce ba a yarda ba ka daura kaya daga garinku, ka daura kaya daga garinku, ka ɗauki kaya ka je wani gari ibada, sai dai masallatai ya uku kawai. Masallaci na, in ji manzon Allah, Baitul Harami na Makka, sai Baitul Maqdis. In dai ka ɗauki kaya ne ka je wani gari, sai dai kawai ka je masallatai ya uku. Duk inda za ka je wani gari ne ba ibada ba ne ka je ka, in dai ba don zuwa masallaci ba. Manzo Allah ya faɗi masallacinsa, ya ce in kai masallacinsa nawa kake da shi? Dubu nawa? Eh? 100,000. A dubu dai, dubu daidai ke da raka dubu. A Makka ba 100,000, a Baitul Maqdis ba 500, ko ba ka ba ne? Dai ina ne manzo Allah ya ce ka daura kaya ka je wani gari don ziyartar kabarin wani? Wallahi tallahi babu, ya ma hana. In dai kabari ne, in kana garin ku za ku je ziyara na madan dan da tunatar da kai lahira ne, da tunatar da lahira ne. Manzo Allah ya ce zuru alqubura fa innaha tuzakkirukum al-akhirata, a wata ruwa tuzakkirukum al-mauta. Ku je ku ziyaran kabari, zai tuna muku mutuwa, zai tuna ku lahira a garin da kake. Amma ka ɗaura kaya ka je wani gari don kabari ko na Annabi, babu wannan, babu anasi, ya ma hana dan neman albarka, babu wannan. Amma kaga Dr. Ahmad da ya zo, kaga abin da ya faɗa, kaga tasiri ne da wane ne? Da Kano da Awwamu. Ya kauce wa manhaji na Ahlus Sunna gaba ɗaya, dan manhajin Ahlus Sunna ya kauce masa. Amma muna masa addu'a, kauce manhajin Ahlus Sunna ba da a cire mutum daga Ahlus Sunna ba, sai dai a ce inda ya kuskure Allah ya gafarta masa. Shi dan adam ne da ma ba masumi ba ne. Yawwa, amma in dai zaka je Madina, niyanka ziyarar masallaci shine manzo Allah ya ce ka ce. In zaka je Baitul Maqdis da ke Palestine, masallaci. Makka, masallaci. To in ka je, tunda an ce a garin da kake da ka ziyarci kabari, to a nan ka je ka ziyarci manzon Allah, ka ziyarci Abubakar, ka ziyarci Umar, wannan yana da kyawu, amma ba dan shi kaje ba. Wannan ita ce aqida da suna, babu ji akan wannan. Kuma ya kamata a fito a gaya wa mutane karara, ba wani kwane-kwane, dan wani zai zage ka ce, ah, to kaji wasu ba cikin wai suna kin Annabi ko wai ma kar ka je Madina wai dan Annabi, wai dai ka je dan gini. Amma Abdul Jabbar ai ya taba zuwa Kaaba, me ya faɗa? Ya ce wannan tubalin ba dan shi muka zo ba, dan Annabi muka zo nan. Mu Kaaba ma abin da ya ga mata kenan. To ka gani, ka gani, ka gani, ka gani da ya fito ko gani ba ne dan walakanci. Ya ce wannan tubalin ya nuna, ta ce mu ba da shi muka zo, mu zo dan jayin Annabi ne.
To me ka gani? Wallahi ahli sunna kawai ka ji tsoron Allah, ko kaiwa ka gaya mutane gaskiya. Da mai zagi yayi zagi ne, in dai gaskiya ne ba sai an ko ba ranka sai an tabbatar da wannan abu, ko ba ranka, ba ruwanka da me mutane za su faɗa. Mai zagi yayi, mai ashar yayi, kai in ma ka faɗi gaskiya ba zage ka ba, ai shine ma babban abun mamaki, ba wai zagin ba. A zagi ka ayan sai ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Haka manzo aka ga manzo Allah lokacin da mutane Makka suke zage su, aka ce kai ba abin da aka ga maka face duk abin da aka ga an ga annabawan da suka wuce, su ma haƙuri suka yi. Aka ga haka Allah ya ga manzo Allah cikin Qur'ani, duk abin da aka ga maka an riga an faɗa ma annabawan baya can. To kuma me? Saboda hakan nan yan ɗariƙa masu bautan kabari su ya sai daga nan su tafi Senegal. Kabarin wane ne? Inyas. Gashi nan ana tafi a yanar nuna a bidiyoyi suna masa sujjada, suna roƙonsa, ko ba haka ba ne? Ba abin da ake jin tsoron yawan ziyarar kabarin ba kenan. Kabarin Husaini a Karbala. Yan Shi'a ma suka ce da ka je kai aikin haji gara ka je kabarin Husaini. Kai suka ce ziyartar kabarin Imam Husaini ma yafi haji sau 1000. In baka sani ba, ya fi haji sau 1000. Da ka je kai aikin haji kuma gara ka tafi kabarin Imam Husaini. Su ma ba ka shi na nuna suna masa ma dawafi ba, ko baka san ba ne kai? Ai yanzu wayannan ta bayyana komai, komai gashi na a fili anai. Da ne an ga maka kai kare ta, yanzu gashi a fili. Duk maganganun kafirci da ake ce waɗannan suna yi a ɗariƙar Tijjaniya, ba gashi yanzu ba, gashi muna ji a wajen shehunan su ba. Jiya jiya ne nace maka an turo mu wani shehin su a Ghana, da wani ya zo shiga ɗariƙa. Da ya shiga ɗariƙa ce to daga yau ka zama ɗan aljanna, daga yau ka zama ɗan aljanna, da kai da 'ya'yanka gaba ɗaya, da iyayenka gaba ɗaya, da surukanka gaba ɗaya, kuma babu hisabi. Wanda yake so in na tashi ka ce ka zo nuna maka gashi nan da tijo da rawaninsa da komai. To da ina zaka ga wannan? Da ba za ka ga wannan sai ai yawancin sirrin ɗariƙa ma ya tonu ne ga waɗanda suka yi suka batta, amma yanzu yana tonuwa ta hanyar waya. Mutum zai shiga ɗaki yayi an yi rikodin sai gan shi a duniya, ko je wani masallaci an gan shi a duniya, ko a social, ko a wajen maulidi social ya gan shi a social media. A yanzu zamani ne duk inda ka bai yarka sai ta bayyana, sai ta bayyana. Ɗaya shehin cewa yayi a wajen maulidi ya ce wallahi ko baka sallah ko baka azumi, in kana tare da mu wallahi za mu shigar da kai aljanna. Ku je ku duba YouTube gashi, nace ko baka sallah ni ɗin nan zan shigar da kai aljanna. To waɗannan mutane kuma me naka ce a kansu? Ya ka ce in ka ce kafurci na ce ka kafurta mai la ilaha illallah, ko ba ka ba ne? Awwa, waɗannan aƙidun kawai sai Allah jarrabe mu ba a ƙasan waɗannan musibu din. Allah wannan musibu din walakanta Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam sai Allah jarrabe mu. Don Allah baya yafiya ma shirka, baya yafiya ma shirka. Ka hada shi da wani baya yafiya, baya yafiya, baya yafiya. Na'am, bismillah.